إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, ina sake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu a karo na biyu. Mun ji yadda Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya kawo mana bayani game da wannan misali wanda ya zo a cikin aya ta ɗaya daga cikin ayoyi guda biyu wanda aka kawo misalai game da munafukai. Wannan misali na farko shine almithalun nari. So Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, ban sani ba kai ma ya kamata ka sake duba mana wannan misali domin mu ƙara tadabburin wannan aya ta Alkur'ani.
Kamar yadda malam ya faɗa kan cewa mathalun ka mathalil ladhi istawqada. Idan wato uslubin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi na buga misalin, shi kansa uslubin, wato kalmomin yadda suke mutum ya ɗauke zai na farko istauqada ne, sin wa tali talab, manufa nema yi aka ya kunna, ba nufa ba shi ba ne da wutar, ba wutarsa bace, ba waye nema aka bashi. Kuma a lokacin da mutum yake cikin duhu har ya nemi wani ya ga mai wuta, mai wuta ya bashi, to ba ƙaramin taimako ba ne a wannan lokacin ya samu wannan wutar tasa. Da can kenan a cikin duhu yake, sai ya samu haske, sai aka ɗauke wannan. Malamai suke cewa kuma a ɗabi'a ma idan mutum ya zo, in da mutum yana cikin duhu sai aka kawo wuta sai aka ɗauke, to duhunsa ya fi duhun farko. Kasancewa duk ɗin idan mutum ɗaukewa ma yake. Kamar yadda mutum wani lokaci in a ce mu yanda muke wannan zamanin nan ana kawo wuta, mutum da yana cikin duhu sai aka dallo wa mutum wuta sai aka ɗauke, to sai zamanto abin da da yake ɗan iya ma ɗan hararagarke yake gani a cikin duhun ɗaukewa yake gaba ɗaya. Shi yasa munafukai da suka zamanto amanu thumma kafaru wa tubi'a ala qulubihim, zuciyar ta su ba ta dawo kamar yanzu. Abu na biyu, misali a cikin wannan misalin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani a ciki, wa tarakahum fi dhulumatin, nur ne da dhulumat, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da misalin duk ayoyin da malam ya kawo ɗazu, nur ɗin mufrad ne, amma dhulumat ɗin jam'i ne. Dalili saboda hanyar hasken Allah ɗaya ne, hasken Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne, kuma dalilin tafarkin sama guda ɗaya ne, amma zulumat hanyoyi ne daban-daban daban. Shi munafiki zai iya bin hanyoyi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul An'am yake bayani, yake cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Saboda wannan duhu akwai wanda zai ja mutum ta duhun munafincin, shi munafincin inda zai ja ta kila ta hanyar kuɗi za a ja shi munafincin ya shiga, wannan kuma ta hanyar burgewa da ta wannan kuma a ɗaukaka sunansa, a faɗi sunansa. To waɗannan dufan gaba ɗaya daban-daban za su ja mutum, amma hanyar Allah subhanahu wata'ala da zai hau haske ne guda ɗaya, kuma wannan hasken zai zamanto zai baje dukkan wannan dufan komai yawansu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai bayanin cewa zahaba Allahu bi nurihim, hasken guda ɗaya. To wanda zai iya tambaya kamar yadda a baya muke tambayar, me yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tafi da hasken nasu bayan ya ba su haske? In zai iya cewa to ai kamata Ubangiji ya bar musu, irin tunani na dan adam, ya bar musu wannan abu. To amma su ba sa son wannan hasken, ba sa son, saboda amanu thumma kafaru. Ɗaya ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa sun yi imani suka kafirce, suka sake imani suka sake kafirce, sun mazdadu kufran. Saboda haka kamar su sun fifita wannan duhu a ciki. Kuma me yasa suka fifita duhu? Saboda munafukai ne.
Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatbi Allah ala qulubihim fahum la yafqahun.
Ala qulubi. To munafiki, tunda munafiki ba zai fito wa mumini da sifarsa ta bayyananniya ba, wani ba zai zo a fili kamar yanda shi misali mumini zai zo mar ya ce na yi imani da Allah ba. Saboda haka zai zo mar da fuska biyu ne, ya je nan ya je nan. Saboda haka yana aiki ne a cikin duhu, a ɓoye, al'amarinsa ba a bayyana ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ban masa wannan zaɓin da ya yi, tunda ya riga ya zaɓi cewa ba zai fito ya riƙe abu guda ɗaya ya sadaukar da kansa a kai ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar shi haka, sai ya ce fa hum la yarji'un.
Ba za su dawo ba. Wanda ya shiga layin munafunci irin wannan, to Ubangiji subhanahu wataala ya fita daga cikin lamarinsa. Shi da dawowa kuma kan hanya babu dawowa. Saboda haka mutum kenan yana nufin mutum ya rinka summun ɗin da Ubangiji subhanahu wataala mutum ya ji, shin yana ji, ji kuma na basira, yana kuma yin magana, maganar tasu ta basira ne, kuma yana gani da idon basira. Idan ya zamanto ya rasa waɗannan abubuwan, to sai ya nemi shiriyar Allah, saboda ya fara ɗaukan hanyar waɗanda suka kauce, suka ɗau munafunci.
Yanzu wannan bayanin da kake na watarakahum fi zulumatin da kuma abin da Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa ya faɗa na cewa zahaballahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun.
Nurihim.
Nan ka ce an kawo zulumat sai aka kawo shi jam'i, nur kuma kaga sai aka kawo shi mufrad.
Mufrad.
Kamar yadda bayanin malam ya nuna na cewar wuta tana da haske, tana da zafi. Saboda haka sai aka ban musu zafin, aka ɗauke musu hasken. Watan kamar kaga alƙur'anin da isauka wanda sun gan shi sun san shi, da suka kasa amfani da alƙur'anin, to sai zama to aka ban musu narkon alƙur'anin. Duk wata albarka da alheri da ke cikin alƙur'ani sai Allah ya raba su da shi, ba su same shi ba. Sai ya zamanto duk gurin da yake akwai targhib, akwai bayanin rahama, akwai bayanin wane ne, duk wannan sai zamanto an raba su da wannan. Saboda haka sai aka bar su da narkon gabaki ɗaya wanda za su gamu da shi. A nan wajen wata rakahum fi zulumatin la yubsirun, ɗaya daga cikin malamai na wannan zamanin Allah ya masa rasuwa, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, yana yin tafsirin wannan ayar, ina magana akan munafunci da munafukai. Nan wata rakahum fi zulumatin, abin da ka kawo na cewar idan mutum yana cikin haske sai ya shiga cikin duhu, to in aka ƙara kawo haske farin cikin da zai yi da daɗin da zai ji yana da yawa. To in aka ƙara ɗauke wannan hasken, to duhun da zai gani sai ya fi na farko. Sai ya kawo misali ice su da suke zaune a yankuna wanda suke akwai duwatsu, akwai abin da ƙauyawa suke nema a cikin kogon dutse wani lokacin, wataƙila ko 'yan farauta ne ko masu neman wani abu. Akwai kogon dutsen da in ka tafi za ka yi tafiya mai nisa a cikinsa, za ka gan shi ƙarami a ciki a haka, amma in ka shiga saboda nisansa akan yi ɓatan kai. Akwai mutumin da in ya shiga tunda babu haske, kuma a wancan lokacin za ga ko bakin wuta ka shiga da shi zai iya mutuwa. Kuma fitila ma da ake amfani da su tunda za ga babu, ba torch light ba ce ba wane ne ba haka, gaban neman abin da kake sai mutum ya ɓata, sai ta bin hanyoyi kuma sannan ba shi ba dawa, in ba ya sa ba wannan mutumin ya hallaka. To sai yake cewa idan mutum ya ɓata, in an tashi nema ana tsammanin ina nan, sai dai a ɗaura wani igiya, yadda idan shi ma ya sake ɓata a ciki zai dinga taɓa igiyar yana biyo ta har ya dawo. To in an yi sa'a idan mutum da nisan kwanansa wanda ya ɓata akan iya kamo shi, akan iya samunsa. Za a tari ya fita daga hayyacinsa, ya galabaita, sannan akan dawo da shi. To in an tashi fito da shi saboda jimawar da yi a cikin duhu, to ba za ka iya fito da shi kai tsaye ba, kana fito da shi makancewa yake yi. To sai an samu wani irin gwado a lulluɓe fuskarsa, sannan za a fito da shi fili. In an fito da shi fili ɗin, za a shigar da shi wani guri ne wanda ba shi da duhu kamar wancan.
Hankali haske.
Ana saba masa da haske da duhu, ana saba masa har sai ya fito fili. Kuma wannan haka za ka ga masu shiga rijiya sukan faɗi haka. Duk mutumin da ya shiga rijiya mai zurfi, duhun da ya gani a cikin rijiyar, to in ya tashi fitowa baya fitowa kai tsaye. In yana tuwa wajen haske ikan ɗan tsaya ne ina hutawa, ikan ɗan tsaya ina ganin haske kuma ina hutawa, yadda in ya fito hasken ba zai cutar da shi ba.
Idansa ya ɗan saba kaɗan a hankali a
To kaga wannan shine zai fito mana da hikimar da take cikin watan cewar an ba su a cikin dubbai, an kuma ɗauke haske ɗin. Saboda haka duk mutumin da ike cikin haske ya shiga cikin duhu, aka fitar da shi daga cikin duhun aka ba shi haske, sannan aka ƙara ɗauke masa haske ya shiga cikin duhu, to razani ne yake kama shi. Shi yasa duk munafiki zaka gan shi a tsorace ike,
A firgice.
a firgice ike. Zaka ga ba yadda za a yi ya zauna lafiya, zai ta jin Ko ya aka ɗan yi motsi zai ɗauka kamar an fara gano shi ne. Shi sa suke cewa wai ya kadul muribu an ya ƙula khuzuni. Dai mutum yana cikin irin wannan zai kamar ya ce gani nan ku kama ni. Ni ne. To haka duk wanda ya samu kansa a cikin wannan matsalar ta munafunci, Allah ya kiyaye mu. Kuma munafuncin nan ko na itikadi ne ko na aiki ne, duk wanda yake da wannan siffar ta munafuncin ba shi da nutsuwa, ko ba zai yi farin ciki ba. Shi sa suke cewa a harkar ilimi na zamantakewa ya nuna duk munafiki a cikin al'umma, kowane irin kalan munafiki ne, ina da saurin gamuwa da ciwon hawan jini saboda tsoron da yake ciki a cikin zuciyarsa. Sannan ba zai iya amfana maka ba, ba zai amfani kansa ba, ba kuma zai amfani al'umma ba. Shi yasa ake siffanta siffar munafiki da zaka gan shi yana da wata siffa da suke cewa da ita alkhunu. Shi alkhunu kaga asalinsa ya kamata mutum ya zamanto ya samu khunu ne ga mahaliccinsa subhanahu wataala. An ce watan kaskanci ne na ƙarshe wanda babu wanda ya cancanta a yi wa irin wannan nuna kaskancin idan ba mahalicci ba. To shi ko munafiki za ka gan shi haka, sai ka ga tsayuwa daidai ma ba zai iya yi sosai ba saboda yanayin da ya samu kansa na munafunci. Allah ya tsare mu daga munafunci. Shi yasa kamar yadda cikin bayanan da suka gabata, da yawa daga cikin magabata suna neman tsari da munafunci. Allahumma inni a'udhu bika minan nifaqi washiqaqi, saboda matsalarsa. Kuma ka duba tsakanin abin da ya faru tsakanin Huzaifa radiyallahu anhu da shi da Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ne ko, na cewar an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa Huzaifa bayanin wasu munafikai wanda Umar ne yauwa, wanda sun ɓoye a cikin al'umma ba iya gano su ba, amma dai Annabi duk yayi masa bayanin su da wane da wane da wane da wane. Har Sayyidina Umar wani lokacin yake tambayar sa, a cikin wanda aka ambata ka ji sunana? An ce hikimar wannan saboda tsoron da suke yi na siffantuwa da wannan siffar da kuma hatsarinta, sai ce ai baka ciki. To saboda haka kaga wannan siffa ce wacce take mummuna, kuma saboda hatsarinta da illarta ka duba yawan ayoyin da aka faɗa, kamar yadda Sheikh ka faɗa, an yi bayanin mummunai da imani a cikin aya 5, sannan an zo an yi bayani akan kafirci a aya 2, sannan aka zo aka jero waɗannan ayoyi masu yawa duk akan munafunci. So yanzu Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, ban san za mu sake kallon ɗaya misalin. Auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu ladhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan misali ne na ruwa.
Allahu akbar. To bismillahir rahmanir rahim. Kaga sai Allah ya ce au, sun ce littanwi'i ne ba lishakki ba ne. Wato in baka gane wancan misalin ba, to ga wani misalin, ko kuma in ka gane wancan ga ƙari.
To
Har yanzu dai munafukai ne cewa an ba da misali da su da wuta, watakila wani da wuta yake mu'amala zai fi gane zafin wuta idan an cire haskenta ta koma rububi. Wannan rububi ɗin da ake cewa ta fara zama toka, to ta fi bala'i saboda babu haske, ta yi ƙasa, toka ya rufe samanta. To duk abin da za a saka, ko nama za a dafa ko waye, ko irin tukunyan nan da ake ta ƙarƙashin ƙasa, to a lokacin aka rufe ta, wannan tiririn zogin da ke fita shi kaɗai sai ya dafa nama. To sai Allah kuma ya bamu misali na biyu, shine ga wani misalin auka sayyibin minas sama. Sayyib kamar yadda dama aka faɗa shine kwararar ruwa, tsiyayarsa, mamako, ana tafka ruwa minas sama'i daga girgijiya. In ce sama'i anan yana nufin girgijiya, duk abin da ke samanka shine domin ba daga can sama ake, daga girgijiya ake ruwa, amma tunda tana sama sai Allah ya kira ta sama. To a cikin ruwa me ake samu? Fihi zulumatu. Saboda in yayi duhu, girgije in yayi duhu ya fi ba da ruwa, ya yi me ake kira, ya nuku, ya cika, ya yi baki ɗin nan. Dama da an ga alama an san za a yi ruwa. Wa ra'adun, sannan kuma ga ra'ad wanda ake kira kwaran kwatsa ko tarnatsa ko aradu. Yusabbihu ra'adu bihamdihi, yusabbihu ra'adu bihamdihi.
Ra'adu wanda muke fassara ta da kwaran kwatsa, amma mutane suna rantsuwa su ce na rantse da kwaran kwatsa ko tarnatsa ko aradu, saboda an ga irin wuta da take fita daga ciki, ta ƙona bishiya, ta ƙona dabba, ta fasa gida, ta fasa dutse da makamantansu. To sai Allah ya siffanta wannan girgije da ke sauka daga sama, a cikinsa akwai dufai, akwai tsawa wa barq, sannan akwai walƙiya. To malamai suka ce shi Alƙur'ani ake siffantawa da wannan, wanda su munafukai suka ƙi binsa. Zulumat shine bayani da yake na tora asirin kafirai da yadda kafirci yake da illolin kafirci da makomar kafirai. Ya ba da labarin su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da waɗanda suka kauce wa Allah da irin makomar da suka samu. To akwai waɗannan ƙisoshin da irin waɗannan labaran a ciki. Wa ra'adun, sannan akwai tsawa da ake wa waɗanda suka bar Allah. Allah yana tsawatar da su, wa yuhazzirukum Allahu nafsahu, Allah yana nuna musu irin hatsarin da za su fuskanta. Wa barq, sannan akwai walƙiya wacce take haskawa, ana bayani akan irin makoma da irin abin da za a riska. To su munafikai sai Allah siffanta sai ya ce yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya 'yan yatsunsu fi azanihim, a cikin wato kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda wannan tsawa. Allah bai ce min zulumat ɗin ko min ra'adun ba, sai ce minas sawa'iqi, saboda irin tsawa. Hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, babu ta inda kafiri zai gudu. Munafikai ake magana, amma sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Kaga nan Allah ya musu hukunci cewa munafikai kafirai ne. Innal munafiqina. Saboda haka Allah ta'ala yanke musu hukuncin kafirci. Sai ce ya kadul barku, sai Allah ya koma kan ɗaya daga cikin ukun nan. Bark ɗin nan da yake walƙawa na wa'azi da jan hankali da faɗakarwa da tunatarwa da ake musu, sai Allah ya ce ya kadul barku ya khtafu absarahum, ya kusa ya fauce idanuwansu. In ana wani bayani sai su ɗauka da su ake, kamar a ce kamar da kake faɗa mai laifi kullum ji yake kamar za a cafke shi. To in ana bayani ya hazarul munafiqun tunzala an suratun tunabbi'uhum bima fi qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun wa minhum allazina hum huwa uzun wa minhum allazi yuzuna ar-rasula wa yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Suna cutar da annabi su ce ai shi ɗaukan magana gare shi. Uludun khairul lakum, ai in ma ɗaukan labari gare shi, ɗaukan ai alheri ne a gare ku, domin an kawo magana baya ɗauka sai ya tantance meye gaskiya meye ba gaskiya ba. Kaga suna cutar da annabi, daga ciki akwai to kullum idan sun zauna a gaban annabi aya tana sauka, ji suke kamar za a cafke mutum a ce da kai take. Yadda Allah ke tona asirin munafiki, mutum zai ga kamar sunansa kawai ya rage a faɗa. Sai Allah ta'ala ce kullama adaa lahum mashawfihi, duk sanda adaa lahum, wannan wato walƙiya ta yi musu haske sai su yi tafiya a ciki. Ma'ana duk sanda aka faɗi wani abu da ya daidai da abin da suke kai, aka yi maganan auren mata, gado, abubuwan dokokin da suka shafi daɗi-daɗi da ya daidai da irin ra'ayinsu, mashawafi ce wannan addini mai kyau ne, mu ma mun karɓa, mu ma mun yadda. Kai Sheikh Muhammad Aminu Shankiti yana fassara cewa wato suna kasa hukunce-hukuncen Alkur'ani kashi biyu. Duk hukunce-hukuncen da Allah ya sauka wanda ya dace da son zuciyarsu ko akwai daɗi a ciki, a auri mata, an halatta a auri mata, ka a kashe su saboda ba su bayyana kaza ba, a ba da gado, a yi kaza, a yi kaza, mashaufihi, sai su karɓa su ce a nan addinin gaskiya ne. Wa idza azlama alaihim qamu, amma idan musuluncin ya kawo ta doka ko ya kawo wani umarni wanda ba irin wanda son zuciyarsu suke so ba, sai su tsaya cak su ce wannan ba irin na Allah ba ne, ko wannan bai dace da zamani ba. Ya za a ce an ci gaba a zo ana maganan hijabi ko niƙabi ko rufe fuska ko yin kaza ko yin kaza ko yin kaza ko yin kaza, ko a ce zamani a yanke hannu ko a yi wa mutum bulala, akan me za a wa ɓarawo a yanke ɓarawo hannu, ko akan me za a wa mazinaci bulala, ko akan me za a ce kaza. Suna kallon dokokin da ba su dace da su ba. Azlama alaihim qamu. To sai Allah ta'ala mai musu da amsa ya ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim. Waɗancan dai nan sai ya ce bi sam'ihim wa absarihim. Da Allah ya ga dama sai ya tafi da jin gaba ɗaya, majiyan nasu sai Allah ya tafi da su da maganan nasu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Suka ce to nan wannan misalin ya fi fito da bayani wato warware akan na farko.
Na farko kamar na masu ilimi ne masu zurfi za su iya fahimtarsa da zurfin ilimi. Na biyu kuma da aka yi kowa zai gane cewa ai lalle da munafukai ake. Domin waɗannan matakan da Allah ya faɗa na Alƙur'ani, yadda Ƙur'ani yake sauka, an yi maganan saukar ruwa. Kaga ana maganan saukar Ƙur'ani kuma an ce daga sama, ka Ƙur'ani daga sama yake sauka. A cikinsa an ce akwai zulumatun wa ra'adun wa barqun, kuma an san Ƙur'ani wajen tsawa da jan hankali da faɗakarwa da jan hankali da akwai wani abu mai kama da haka. Sannan an kasa su biyu cewa kullama adaa lahum mashaw fihi, in suka ji abin da ya musu daɗi, kamar yadda mutum yana tafiya a cikin duhu aka yi walƙiya, tunda walƙiya ita ba daɗewa take ba, za ta ɗan haska maka ɗan inda za ka iya ɗan yin gaba ne sai ka tsaya. So suna da hukunce-hukuncen da suka yarda da su a musulunci suke karɓa, sannan suna da hukunce-hukuncen da ba su yi musu ba. So kenan daga cikin ɗabi'ar munafunci shine raba Alƙur'ani biyu, raba sunna biyu, cewa waɗannan hadisan na annabi na ƙarya ne a zubar da su. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya ce a zubar, duk abin da mutum bai ba sai ya ce a watsar, duk abin da mutum bai gane ba sai ya ce a wurgar. In baka gane ba akwai wanda ya gane, in baka iya ba akwai wanda ya iya, in baka fahimta ba akwai wanda ya fahimta. To kaga wannan misalin kenan.
Gaskiya ne. To ina ga saboda za mu tsaya a nan saboda lokaci ya riga ya cin mana. Idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a masu sauraron mu, muna muku fatan alheri, kuma malamai muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya ba mu ikon yin tadabburi cikin Alkur'ani da kuma aiki da abin da muka gano a cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.